Gwamnonin jam'iyyar APC sun gudanar da taron jihohi a ƙarƙashin Progressive Governors Forum (PGF) a jihar Benin da ke jihar Edo. Taron dai ya gudana ne sa'o'i kaɗan bayan murabus ɗin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Gwamnonin sun tattauna batutuwan da suka shafi haɗin kan jam'iyya da inganta mulki a matakin jiha da ƙasa baki ɗaya. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Gwamnonin APC 23 sun gana da juna a gidan gwamnatin Edo a daren ranar Juma'a bayan murabus ɗin Abdullahi Ganduje. Shugaban gwamnonin Arewa Muhammad Inuwa Yahaya na cikin waɗanda suka halarci taron jam'iyyar. Hadimin gwamna Umaru Bago na jihar Neja ne ya wallafa abubuwan da aka tattauna yayin taron a shafinsa na X. Taron dai ya samu halartar dukkanin gwamnonin APC, inda suka tattauna hanyoyin haɗin gwiwa a tsakanin jihohi da kuma sabunta ƙudurin tabbatar da kyakkyawan shugabanci. Taron na zuwa ne dai sa'o'i kaɗan bayan Ganduje ya yi murabus daga kujerar shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa. A yayin taron, gwamnonin APC ƙarƙashin Uzodinma, Gwamna Muhammad Umaru Bago da ya halarci taron a matsayin ɗaya daga cikin gwamnonin APC guda 23, ya bayyana cewa taron ya gudana ne a fadar gwamnatin jihar Edo. Baya ga haka, ya ƙara da cewa an yi taron ne a ƙarƙashin jagorancin shugabancin ƙungiyar PGF kuma gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma. A cewar Gwamna Bago, taron na da nufin zurfafa haɗin kai tsakanin jihohi da ƙarfafa zaman lafiya da ci gaba a ƙarƙashin manufar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Manufar taron gwamnonin APC a jihar Edo, gwamnonin sun bayyana aniyarsu ta ɗaukar matakai da za su samar da mafita ga matsalolin da suka addabi jihohi daban-daban ta hanyar musayar ra'ayoyi da dabarun ci gaba. A yayin taron, an jaddada muhimmancin tsayawa tsayin daka wajen sauke nauyin da ke kansu na tafiyar da mulki yadda ya kamata tare da tabbatar da gaskiya da riƙon amana. Rahoto ya nuna cewa taron ya kasance wata dama ta musamman domin sake duba hanyoyin da za a tallafa wa juna tsakanin jihohi. Hadimin gwamnan Gombe, Ismaila Uba Misilli, ya wallafa a Facebook cewa taron ya mayar da hankali kan ciyar da jam'iyyar APC gaba. Alaƙar taron APC da murabus ɗin Ganduje. Taron ya zo ne a wani lokaci da jam'iyyar APC ke buƙatar daidaito da sake ƙarfafa tushe sakamakon murabus ɗin da Ganduje ya yi, wanda ya janyo tambayoyi a kan makomar shugabancin jam'iyyar. Duk da cewa babu wani bayani kan murabus ɗin Ganduje a taron, gwamnonin sun jaddada cewa sun shirya tsaf wajen tabbatar da zaman lafiya da ci gaban APC.